Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, idan mutane ba su manta ba, gaskiya a baya mun muku bayani akan wannan token na SafeFun Cash, za a fara payment da shi a online a wani store mai suna Match Store. Kamar yadda kuke gani, wannan shine store din wanda a lokacin mun muku bayani akan wannan token din, za a fara amfani da wannan token din wajen a ga ana payment, ana siyan kaya online kamar yadda mutane suka saba suna siyan kaya online. So a cikin wannan store din shi ma a dinga payment da wannan token din na SafeFun Cash. Duk wani wanda yake da wannan token na SafeFun Cash zai dinga amfani da shi yana payment, yana siyan kaya online, domin a cikin wannan store din sun riga sun yadda da wannan token din. Daga cikin token da za a dinga payment ana biyan su kuɗi shi, mutane suna odan kaya. Kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne yanayin category na kayan da za a yi amfani da shi a dinga siya a cikin wannan Match Store ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku gansu, wanda a nan wajen gaskiya ana payment da cryptocurrency ne a cikin wannan store din. Wanda idan muka duba da kan wajen wannan, za ku ga shine wajen da idan mutum ya zo sai kaya, inda mutum ya zo zai payment. Ga inda mutum ya sa first name din shi, last name, Gmail, sai mutum ya zo nan. Kamar yadda kuke nan, muka zo kan ƙasa, za ga shi nan payment method ɗin. A payment method ɗin su ana payment ne da cryptocurrency, wanda a kalan cryptocurrency wanda suka yarda da su wanda za a dinga payment da su a nan wajen shine akwai BNB, sai kuma akwai BNB Smart Chain, sai kuma akwai Cake, sai kuma akwai SafeFun, sai kuma akwai SafeFun Cash. Idan muka danna muku da kan inda aka sa "Please select a currency", za ku ga su nau'in su ne jerin cryptocurrency wanda za a dinga amfani da su, wanda kuma akwai kalan su Boost haka, su Cake haka, akwai dai manya-manyan cryptocurrency wanda ana amfani da nan wajen ana payment da shi. Wanda halin da muke cikin yanzu, wannan token din na SafeFun Cash an riga an yarda da shi, shi ma za a dinga payment da shi a nan wajen. Sannan kuma gaskiya akwai babban albishir akan wannan token din. Kamar yadda mutane suka sani, gaskiya wannan token ne wanda a koda yaushe ana burning wannan token din, kamar yadda mutane suka sani. So amma gaskiya wannan token din, kalan burning din da ake mai ba wai kalan shi ba ne wanda muke so. Wanda yanda ce mu zuwa mu duba, kamar yadda mutane suka sani, kamar yadda kuke gani da kanan ka sha ga SafeFun Cash tokenomics din. Idan muka duba shi ga 4% na wannan token din, a koda yaushe every transaction za ga ana cire 4% na wannan token din, ana cire shi akan total supply na wannan token din. Sai muka zo muka duba, gashi nan 2% na distributed to holders din. Mu kenan holders wanda muke siyan token a koda yaushe. Kowa da kowa na san idan ya je refresh in wallet din shi, zai ga token din shi na karuwa. Sannan gashi kuma 2% automatically to liquidity, a koda yaushe ana ƙara 2% akan liquidity na wannan token din. Wanda gaskiya halin da muke cikin zu akwai babban burning wanda a ma wannan token din, wanda kamar yadda kuka san duk akan wannan token da muke nuna kan SafeFun su Shiba Inu haka dai sauransu. Za ga idan muka duba nan wannan circulating supply, za ku ga ana nuna mana iya adadin coins din da ya rage a daidai wannan wajen. So kamar yadda kuke wannan token na SafeFun Cash, so gaskiya ga gashi na wannan circulating supply, za ga ba a yayi yanzu ba a nuna mana iya adadin token din da aka yi burning ba. Kamar yadda mutane suka sani, gabaki ɗaya total supply na wannan token ne, idan muka da kanan shine wannan 100 quadrillion nan shine gabaki ɗaya total supply na wannan token din, wanda gaskiya yanzu ba a fara nuna mana circulating supply na wannan token din ba. Wanda insha Allah muna tunanin ɗan lokaci kalilan wannan token din za a yi burning din shi sosai sosai, zai ragu sosai sosai, yawan shi zai ragu. Kuma gaskiya kusan daga lokacin da yawan shi nan zai ragu, gaskiya darajar shi za ta ƙara karuwa ne a kasuwa sosai sosai. Gaskiya kamar yadda kuke gani, a jiya ina tunanin ko shekaran jiya za ku gaskiya dan motsa sosai, ba ma shi kaɗai ba, yawanci a kowane cryptocurrency so za ku ga ya motsa. So gaskiya kuma muna ƙara ba ma 'yan uwa shawara, kilin tashin nan da faɗuwa za cryptocurrency suna a kowane lokaci. So gaskiya ya kamata mutum ya dinga haƙuri, nan ɗan lokaci kalilin duk wani wanda yake da cryptocurrency mutum zai yi mamaki. Ku da kan kun riga kun sani wannan token na SafeFun Cash, da ba dan matsala da aka samu na crashing cryptocurrency ba, saboda an yi banning Bitcoin mining, ku da kan kun riga kun sani da yanzu wannan token din ya wuce wani mataki wanda ma mutane suke tunani yanzu. Wanda wannan token ne wanda gaskiya a lokacin da aka yi shi yana gudu sosai sosai. Na san kowa da kowa riga sani, kowa da kowa ya samu riba da wannan token na SafeFun Cash. So gaskiya shi sa a koda yaushe za ga muna kawo muku update akan wannan token din, domin duk wani wanda yake shi ya kamata mutum ya kure ƙara holding din shi. Don ka duba shi, har yanzu market cap din shi har yanzu ba a fara nuna mana market cap na wannan token din ba. Wannan token din gaskiya akwai abubuwa dama wanda har yanzu ba a riga an mai ba. So amma muna tunani in Allah da zuwa nan dan lokaci kalilan za ga wannan token din an yi burning din sosai, sannan kuma an fara nuna mana market cap din shi. Wannan token ne gaskiya wanda halin da muke cikin yanzu yana cikin manyan manyan exchanges na cryptocurrency, wanda idan ba kuma ta gaskiya mun dan muku bidiyo mun ga muku akwai babban exchange wanda zai shiga ta wannan gate.io nan, wanda wannan gate.io nan gaskiya babban exchange ce ta cryptocurrency, wanda halin da muke cikin yanzu gaskiya sauran wasu 'yan lokuta kalilan ne ma rage wannan token din a list din shi a cikin wannan gate.io nan. Wanda ke ne wannan gate.io nan gaskiya ba ƙaramin exchange ba ce, babban exchange ce a cikin manyan manyan exchanges na cryptocurrency, wanda akwai manyan manyan coins har kalan SafeFun, Shiba Inu. Idan kuka duba da kanan duka za ku ga dukkan suna ciki. A sanan da kanan wajen za ku ga innan su ne manyan manyan token da kuma manyan manyan coins na cryptocurrency wanda suna cikin wannan babban exchange din ta gate.io. Wanda idan muka duba da kan za ga holders na wannan token din a koda yaushe yana ƙara ƙaruwa ne. Ga holders din shi nan kimanin wajen mutane 266,000 shine holders na wannan token din. Gashi yana transfer wanda ya kai kimanin 739. Wannan shine transfer din shi wanda kuke gani.
Za ku har yanzu, still har yanzu mutane suna sayan wannan token din sosai sosai. Mutane suna zuba kuɗi sosai suna sayan shi. Za ku ga wa'annan mutanen fara suke siya ne. Wani yana siyan 4 trillion, wani yana siyan 26 billion, wani yana siyan 94 miliyan. Haka nan dai mutane ne wanda kowa da kowa yana investing. Ka sani wannan token ne wanda insha Allah muna tunanin dan lokaci kalilan, ko da ta 20 billion ne kawai kake shi a cikin wannan token na SafeMoon Cash, so gaskiya zaka yi mamakin price ɗin zaka samu coins ɗinka. Wanda idan muka duba da kanan, za ku kalan sayan da mutane suke mai da kuma kalan transfer da mutane suke, za ku baya kaiwa ko minti 10, in minute ne, in seconds za ku ga mutane suna siya a kodayaushe. Wannan ba kalan token din ne za ga an ɗau minti 10 ko minti 20 ko awa 5 ko wanda haka ga mutane ba siya ba. Wannan gaskiya in seconds ne, a kodayaushe mutane suna kuma investing akan wannan token din. Kamar yadda kuke za ga holders din shi nan. Gaskiya ina tunanin a tun farko lokacin da muka muku bidiyo, lokacin muka ga kowa da kowa ya sai wannan token din, gabaki ɗaya holders din shi ma ba su wuce 15K ba, ba su wuce mutane 15,000 ba lokacin da muka muku bidiyo a farko. Na san mutane da kowa kowa da kowa ya riga ya san wannan lokacin, tun cryptocurrency ma gaskiya bai fara faɗuwa ba, wanda a lokacin mutane sun siya, wanda a ranar da muka muku bidiyo kowa da kowa ma ya samu ya saye shi. A washe gari wannan token sai da ya kai holders kimanin mutane wani 50,000, wanda har yanzu kuma holders ɗin shi suna ƙara ƙaruwa ne sosai. Ka sani wannan token ne wanda insha Allah idan da ka haƙuri kai holding ɗin shi, so gaskiya ina tabbatar maka za ka samu alheri sosai da wannan token ɗin na SafeMoon Cash. Kamar yadda kuke gani, wannan shine white paper ɗin su, wanda a nan a wannan white paper din gaskiya suna bayani sosai. Kamar yadda kuke nan, shi ɗan bayani na uku akan wannan tokenomics ɗin su ne da ake cire ma wannan token din supply a kodayaushe. Wannan automatically ne a kodayaushe, ko sun cire ko ba su cire ba, da zaran an je an siya wannan token din, wayannan abubuwan guda uku nan dole sai an cire ma wannan token din. Kamar yadda kuke gani, gashi nan 4% shi ne transaction tax, gashi na 4%, sai gashi wannan na 2% na holders, sai gashi na 2% kuma na wannan automatically to liquidity na wannan token din. So wannan token ne gaskiya a kodayaushe ana ƙara rage maiwa, wanda in Allah da muna tunanin da lokaci kalilan za a yi burning wannan token din sosai sosai. Za a yi burning din shi, ba wai kalan wannan burning din za ku ga ana mai ba, ana an cire 4%, 3%, 2% haka, ba kalan wannan burning din ba. Kalan burning din da ake ma SafeMoon da Shiba Inu da duk sauran wasu cryptocurrency wanda ake musu burning, wanda suke da burning formula, so shi ma kalan wannan kalan burning da za mai. Kusan gaskiya burning shi ma kan shi yana daga darajar cryptocurrency. Idan kuka duba shi kan Shiba Inu, Shiba Inu darajar shi gaskiya ta ƙara ɗaguwa ne, saboda gaskiya Shiba Inu an yi burning din sosai. Gaskiya idan kuka duba ga yanzu ka baki Shiba Inu wanda ya rage ga baki yanzu a circulating supply kimanin 385 trillion ne ga baki ɗaya Shiba Inu, wanda wannan token ɗin Allah yadda shi ma muna tunanin zuwa nan ɗan lokaci kaɗan za a yi burning ɗin shi sosai sosai. Kuma zuwa lokacin za a yi burning ɗin shi, gaskiya kowa da kowa zai mamakin price ɗin da zai ga wannan token ɗin. Kamar yadda kuke gani daga nan, wa'annan su ne strategy team na wannan token din, wanda wa'annan manyan manyan country ne na duniya, wanda wa'annan su ne strategy team na wannan token din. Wanda gaskiya wannan token ne wanda a kodayaushe yana ƙara samun partnership na manyan manyan masu kuɗin duniya. Sai kuma kamar yadda kuke gani, wa'annan manyan manyan ƙasashe ne na duniya wanda su ne strategy team na wannan token din. So gaskiya muna ƙara ba ma 'yan uwa shawara, duk wani wanda ya san yana da wannan token na SafeMoon Cash, ya kamata mutum ya ƙara holding din shi. Kamar yadda kuke gani, muka duba da kanan wajen, za ku ga shine followers ɗinsu na Twitter, wanda a kodayaushe followers ɗinsu gaskiya suna ƙara ƙaruwa ne sosai sosai. Wanda kuke gani, wannan shi ɗan post da suka yi akan wannan gate.io nan, wanda halin da muke cikin yanzu ana nan ana donating ne na wannan gate.io nan, wanda gaskiya sauran wasu 'yan lokuta kalilan ne ya rage wannan token din ya shiga cikin wannan babban exchange din ta gate.io nan, wanda in Allah zuwa lokacin ya shiga, ku da kanku za ku ƙara ganin inda price din wannan token din zai ƙara daguwa sosai a kasuwa ta cryptocurrency. Wanda gaskiya muna ƙara ba mu 'yan shawara, wannan token ne wanda ya kamata kowa da kowa ya haƙuri ya ƙara holding din shi. Shi sa a koda yaushe kuke ganin muke sa muku update akan wannan token din, kan mutum ya ga ya dan samu riba akan wannan token din, mutum zai je ya siyar. Wannan token ne wanda gaskiya na tabbatar mutane dama sun samu kuɗi da shi. So amma in Allah yarda, zuwa nan ɗan lokaci kalilan kowa da kowa zai mamakin kuɗin da zai samu da wannan token din na SafeMoon Cash, wanda gaskiya wannan babban token ne a da muke cikin yanzu. Shi ma ya fara shiga sahun manyan-manyan token a duniya, wanda idan ka duba gaskiya holders ɗin shi a kodayaushe manyan-manyan mutane suna kuma investing akan wannan token din. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, za ku ga a kodayaushe manyan-manyan mutane yana ƙara samun partnership na manyan-manyan mutane wannan token na SafeMoon Cash. So an zama ka ƙarshen wannan bidiyon, ka kuma ta kula mana alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu.